إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta yi daidai da ranar 16 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 10 ga watan 8, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Ibn Taimiyya alaihi rahmatullah, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan Alkur'ani da Sunna. Wannan ne zai zama majalisi na 76 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan wanda yake da matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaku bis sama, fasalin da yake da alaka da as-sama, abin da ya shafi sauraro, wanda gabar ƙarshe da muka tsaya mun shiga gabar da yake mana magana akan asalin ƙaguwar shi as-sama din, lokacin da aka fare shi ya samo asali. Ana nufin as-sama al-muhdas, as-sama al-muhdath, sama wanda yake kirkirarre, wanda aka kirkira. Ya samo asali daga kasidu ne, kasidu wanda ake yin su tare da waƙa da waƙe, a rera wasu baitutuka na waƙe domin lausasa zuciya da kuma motsa soyayya da shauƙin da yake cikin zuciya, ko kuma motsa tsoro da yake cikin zuciya, ko damuwa ko baƙin ciki da wani wannan. To sai aka kirkiri waƙe da yake samar da wa'annan abubuwa, ko soyayya ko tsoro ko baƙin ciki, ko ya motsa hamiya, wato abin nan ɗin mutum, kishi ko wani abu. Kuma aka sa masa wa'insu sharuɗa, dole akwai guri na musamman da za a yi waƙen, da kuma salo na musamman, da abokanai na musamman. Sannan kuma ake sa sharaɗi a karan farko, a farko-farkon da aka fara ƙirƙirar wannan bid'ar, cewa idan za a yi wannan waƙen akwai buƙatar mutanen da suke bin ɗariƙar ko ɗariƙun waɗanda suka yadda da waƙen, su ne wanda za a yi waƙen tare da su. Su ne muridai wanda suke bin ɗariƙar da ta yadda da wannan waƙen, waɗanda suke neman aljanna, suke neman yardan Allah, to su za su haɗu a wannan majalisin. Sannan da sharaɗi ya zama waƙen da za a rera kada ya ƙunshi wani abu da ya saɓa wa shari'a, kar a faɗi wasu abubuwa a ciki da ya saɓa wa shari'a. Wa'insunsu sukan sa sharaɗi ya zama wanda zai rera waƙen ya zama ɗan cikinsu ne, ɗan cikinsu ne wanda zai rera. Wasu ma suna tsanantawa su sa hatta wanda ya ƙirƙiri waƙen, ya ƙirƙira, ba ma wanda zai rera ba, wanda ya ƙirƙira ya rubuta, shi ma dai ya zama nasu ne, ɗan cikinsu ne. Wani lokacin kuma idan za a yi waƙen akan ɗan ƙarawa abin armashi, a ɗan sa kayan kiɗa, ko a yi taɓi, ko a doka ƙirji, ko a riƙa doka bulala a jikin majingini, matashin kai, har ana buga bulala a jiki yana ƙara, ko a riƙa dukan ƙirji yadda wasu suke yi daga baya, ana dukan cinyoyi, ko ana kaɗa ganga, ko wani abu irin wannan.
Don a ƙara wa sautin ƙarfi. To wannan shi ake kira at-taghyir ko at-taghbir, shine duk wato haɗawa tare da kiɗa. Shine wanda Imamu Shafi'i yayi magana a kansa a baya, ya baro wa'insu zindiƙai da suka kirkiri abin da suka kira at-taghbir, shine za su yi wannan sama ɗin amma tare da kiɗa ko buga tsumagiya a jikin filo, a jikin majingini ko wani abu irin wannan. To Ibn Taymiyya yake cewa to abu ne sananne, wannan abu ne da kowa ya sani cewa sauraro yana wajabta motsawar zuciya, motsawar rai da gwargwadon abun saurara. Ma'ana sauraro yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke motsa zuciya, ko su motsa soyayya ko baƙin ciki ko damuwa. Sauraro yana da tasiri. Wani idan yana sauraron Qur'ani sai kaga yana kuka, wani kuma idan yana sauraron kiɗa sai kaga yana kuka, yana sauraron waƙa sai kaga ya harzuka, yana karkarwa, ana riƙe shi saboda ya ji an yi kiɗa, kiɗan farauta ko kiɗan tauri ko kaza. Ma'ana dai sauraro yana ɗaya daga cikin abin da yake motsa rai, ya yi tasiri a kai. Sannan saututtuka suna da ɗabi'u mabambanta, tasirinsu yakan bambanta wato daga zuciya zuwa zuciya da bambantuwar sautin. To haka magana wadda za a yi ta a saurare ta, ita ma tana da tasirinta, sawa'un magana ce da aka yi ta a tsarin waƙe ko magana ce da aka yi ta a tsari na zube. To sanin da suka yi wa cewa ko sanin da suka yi cewa sauraro yana da tasiri akan zuciya, to shi yasa sai suka kirkiri wannan bid'a ta asaba, wanda suke haɗuwa su yi amfani da sauti da ya dace da haruffan da suka dace, wanda za su samar musu da abin da suke so a karan farko. To sai muka zo inda yake cewa wa hadha al-amru yaf'aluhu banu adam. Wannan na karanta shi amma zan maimaita. Yace wa hadha al-amru yaf'aluhu banu adam, wannan al'amarin yan adam suna aikata shi, ba daga kansu aka fara ba. Dan adam suna yin sa min ahli diyanati al-bid'iyya, ma'abuta addinai na bid'a, an samu suna da wannan sama din, shine wato a yi sauti, a yi waƙa, a hada da kiɗa da sauransu, kan nasara wasabi'a, kamar nasara da sabi'awa, wa ghairi ahli dunya, abin nan addiyanat, wa ghairi ahli diyanat, haka waɗanda ba ma'abuta addinai ba, su ma za ka samu suna yin kiɗa, suna yin waƙa da saututtuka irin wanda suke motsa zuciya da abin da suke so. Shine ce mai ma yuharriku bidhalika hubbuhu wa shauquhu wa wajduhu, sawa'un ma'abucin addinin ne ko wanda ba mai addinin ba ne, zai yi waƙe ya yi sauti daga irin sautin da zai motsa soyayyarsa ko shauƙinsa ko wajadinsa, aw huznuhu wa asfuhu. Waye ya kashe wannan? Mutum ne ya kashe shi. Ya? Kashe shi, yanzu na ga wani ya shiga ya kashe.
Wani abu da yake da sautin ne yake gani.
Sautin ne ba a ji da kyau kun. To ni kuma ina son iska. In kashe ya za a yi sai a kashe. A kashe sautin. Eh, to shikenan. Yawa. Na'am. To haka dan dama dama ko. Yace mimma yuharriku bidhalika hubbuhu wa shauquhu wa wajduhu, daga irin abin da zai motsa zuciyarsa, soyayyarsa ko shauƙinsa ko wajadinsa, aw huznuhu wa asfuhu, ko damuwansa da bakin cikinsa, aw hamiyatuhu wa ghadbuhu, ko kishinsa da fushinsa, aw ghairu zalika, ko wani wannan. Fa khalafa ba'da ulaika man sara yajma'u alaihi akhlatan minan nas. To daga baya, bayan wucewar wa'annan, sai aka samu wa'insu sun maye gurbin su, waɗanda suke taruwa su tara nau'uka daban-daban na mutane. Akhlat minan nas shine nau'uka daban-daban. Wa yarawna ijtima'ahum lidhalika shabakatan tastadu an-nufus bi za'mihim ila at-tauba.
Kuma sai suke ganin haɗuwarsu domin yin wannan waƙe-waƙen da kaɗe-kaɗen wato wani tarko ne wanda yake farauto zukata a bisa riyawarsu zuwa ga tuba. Wani tarko ne da yake farauto zukata zuwa ga tuba. Kun ga gurin? Wal wusuli fi tariqi ahli al-irada, wani tarko ne da yake farauto zukata zuwa ga isa zuwa ga hanyar ma'abuta irada. Ahlul irada su ne as-sufiyya wal ubbad, ana kiransu ahlul irada, wai su ne da suke da ƙoƙari da nufi da su ga sun kai ga Allah subhanahu wata'ala, to ake kiransu ahlul irada. To hanya ce da take farauto zukatan mutane zuwa ga isa zuwa ga ɗariƙar ahlul irada. Ma'ana yana daga cikin hanyoyi da ake jan mutane zuwa ga ɗariƙu, kiɗa da waƙa. Ina fatan fahimta. Ma'ana 'yan ɗariƙa suna amfani da kiɗa da waƙa don farauto zukatan musamman matasa. Ka san matashi da san abubuwa na walgi, na wargi da shagala da irin wannan, sai kaga dandana an farauto zuciyarsa, saboda ana haɗuwa da 'yan mata a tashi ana rawa da sauransu. Kaga wannan shi ne abin da zai riƙe shi a cikin wannan ɗariƙar. Wa uhditha ba'da ula'ika, to daga nan za mu ci gaba. Wa uhditha ba'da ula'ika aidan as-sama, sai kuma aka kirkiri wani nau'i na as-sama bayan wucewar waɗancan su ma, sai aka kirkiri wani nau'i na al-istima, na sauraro, wanda ake yin sa min al-makhanisi al-ma'rufin bil ghina li ahli al-fusuq wa zina, wanda ake samo shi daga 'yan daudu. Al-makhanis su ne 'yan daudu, ko kuma wanda suke mayar da kansu kamar mata, su ne dai 'yan daudu ko su ne al-makhanis al-ma'rufin bil ghina, wanda aka san su da waƙe. A da waɗanda suke yin waƙe cikin maza 'yan daudu ne, dan ba a san namiji da waƙe irin wannan ba, ba a san su ba. Waƙa irin ta mata wadda za a haɗa da kiɗa da rawa, wannan 'yan daudu aka sani da wannan. Shi yasa ya ce al-ma'rufin bil ghina, wanda aka san su da wannan al'ada ta waƙa, wanda suna yin wannan li ahli al-fusuqi waz zina, ga fasikan mutane mazinata. Za a zo su yi musu waƙa, a yi rawa, a motsa sha'awar mutum ya je ya yi zina. Wa rubama istama'uhu min as-sibyan al-murdan, da su da dama sukan saurari wannan waƙen daga yara ƙanana waɗanda suke samari al-murdan. Al-murdan su ne samarin da ba su fara gemu ba. Yaro ya zama saurayi amma gemu bai fara fitowa a fuskarsa ba, wanda wannan a shari'a haramun ne ka riƙa kallon irin wannan saurayin, baya halatta. Ba a kallon irin wannan saurayi, ka tsare shi da kallo kana ta kallo, ba bai halatta ba. Yadda haramun ne ka tsare budurwa da kallo, to haramun ne ka tsare saurayi da bai fara gemu da kallo. An gane? Kai ta kallon sa haka. Ba shi ma shari'a ta hana wannan, ba a kallon yaro saurayi. Amma in dai da gemun sa bujimi bujimi, wannan ba da ita kallon shi. Amma wanda bai fara gemu ba, ba a kallon sa, musamman ga wanda yake da fitina a zuciyarsa. Shedan zai iya amfani da wannan ya sama mutum wata fitina. To sukan samo irin wa'annan samarin su riƙa rera musu waƙe suna sauraro don a motsa wani abu da yake cikin zuciyarsu. Aw minan niswan almilah, ko kuma sauraron ya faru daga, ya kasance daga mata masu kyau. Mata masu kyau, sai an samu mace mai kyau irin zankaɗa ziya ɗin nan, to sai a kawo ta ta zama mawaƙiya. Kun san shi kyau fitina ne ga ya mace. Duk matar da ta cika yawan kyau, to da wuya ta kwashi da duniya lafiya, da wuya ana kwashewa lafiya. Amma kashi 80 cikin 100 na mata masu kyau ba sa gamawa da duniya lafiya yawanci, saboda kyan yake fitinar su, su kasa zaman aure, su kasa zama da miji ɗaya. Yasa kuke ganin yawancin fitanannun mata da suke shiga harkar karuwanci, harkar waƙe-waƙe, harkar kaza, za ka samu mata ne masu kyau. Harkar fina-finai ɗin nan na 'yan Najeriya, da mace ta ga tana da kyau sai ta kasa zama, sai ta je ta shiga harkar fim, so take ta shahara a duniya, a santa, ta tallata kyanta. Ya ganin 'yan matan nan 'yan fina-finai duka masu kyau ne, da wuya ka ga mummuna. Mun gane ko? Don ko ta je ba za a ma ɗauke ta ba, don masu kyau ake so, wanda za su ja hankalin mutane. To kaga kyau ya zane mata fitina, kyau yana zane wa mace fitina. Wani lokacin aljanu ma su sha mata kai saboda kyau, su ma aljanun suna son kyau.
Ko aljani ya sha mata kyau, da wuya kaga abin nan ya sha mata kai, kaga mace mai tsananin kyau babu aljani tare da ita, da wuya, saboda wannan kyan yana fitinar hadda aljanu. Yasa in mace tana da kyau ake so ta riƙa rufe fuskarta, in za ta fita ta sa niqabi, ta yi kaza, ta yi kaza, in za ta shiga ban ɗaki ta rufe, saboda gudun fitina da kuma fitinuwa har daga aljanu ma. Mun gane ko? To yawanci masu zama mawaka sai ka samu mata ne masu kyau. Mata ne masu tsananin kyau, sai su suke zama mawaka, irin masu rawa ɗin nan ana kallon su. To sai su tara su su riƙa waƙa suna kallo, kama yaf ko suna sauraro, kama yaf'alu ahlud dasakiri wal mawakhir, kamar yadda ma'abuta ad-dasakir suke yi wal mawakhir. Dasakir kalma ce wanda asalinta ba Farisa ce, asalinta kalma ce ta mutanen Farisa, amma sai aka larabtar da ita ta zama balarabiya. Ana itilaƙinta akan gini da ake yi, wani katon gini da ake yin sa wanda yake kama da bene ko yake kama da wata vila mai kyau, to kuma sai a zagaye ta da wasu gidaje, ƙananan gidaje, zama shine babban gida a tsakiya. To ana amfani da wannan gidan domin haɗuwa a yi shaye-shaye, a yi waƙe-waƙe, kamar a ce MGC ko shine ko kamar da a ce MGC wannan da ake gida na musamman ana yin sa kawai, nan ake taruwa a yi shaye-shaye, ko a ce club ko MGC ko club ko kaza, gidan rawa dai. To su ma mutanen da suna yin sa, suna kiransa da suna, suna jam'insa shine da sakir. Ana amfani da shi ne domin rawa da kiɗa da shaye-shaye, kuma galibi masu halartar irin wannan gurin manyan mutane ne galibi masu halartar irin wannan, mana ba guri ba ne da kowa hayaniya kowa yake shiga. Su suna yin sa domin wa'insu mutane na musamman kamar sarakuna da manyan masu kuɗi da masu mulki da kaza, su suke halartar irin wannan gurin. Da haka duk wanda za a kawo gurin nan sai an tabbatar da mai kyau ce irin wanda suke so, ko samari ko irin wanda suke so, ko mawaka masu kama da 'yan daudu irin wanda ake so, za su zo su yi waƙa, ana shaye-shaye, ana morewa. Su ne ahalud da sakir. Wal mawakhir, al mawakhir kuma su jam'i ne na mawakhir, ko kace makhur. Makhur shi da kuma baitu da'ara, shi da gidan zina. A gidan zina mai ake ce masa da Hausa? Gidan karuwai ko? Yawwa, gidan karuwai. Yawwa, shine al-makhur, ko kace masa mawakhir ko kace makhur, jam'in sa mawakhir, shi da gidan zina, gidan karuwai. To su ma masu gidan karuwai ai suna yin irin wannan ko? Ba za ka raba gidan karuwai da kaɗe-kaɗe ba, ko mai goge ko mai kotso ya zo a yi 'yan kiɗa, a yi shaye-shaye, ana caca, ana karta, ana kaza. Gidan magajiya an yi ɗakuna da yawa, ga magajiya, mazinata suna zuwa nan, ga mashaya nan, ga gurin caca nan, ga wurin kiɗa da rawa. Ba za ka raba gidan zina wanda ya shahara da irin wannan. To su ma a wancan lokaci suna yin irin wannan. To sai su tara irin wa'annan matan a irin wa'annan gurerayin, suna yi musu kiɗa da waƙa suna sauraro. Wa qad yajma'una fi samai anwa al-fusaqi wal fujjar. Yace kuma haƙiƙa sukan tara nau'uka na fasikai da fajirai a wajen sauraro, su tara fasikai da fajirai. Wa rubbama qasadu at-takasura bihim wat tafakhur wal iftikhar. Yaso da dama sukan nufaci ma wato nuna at-takasur, wato nuna nafika ta hanyar gayyato irin wa'annan, da kuma nuna alfahari ta hanyar gayyato su. Yau ma ai ana yin irin wannan. Idan mutum ya yi buki, ya yi aure, sai ya gayyato wani mawaƙi wanda ya shahara, ya kashe miliyoyin kuɗi, aka zo ya yi kiɗa, ya yi rawa, aka ciri tike, aka shiga, aka yi rawa, aka cashe. To wani idan zai yi shi kuma so yake gayyato mawaƙin da ya fi wancan shahara, so yake gayyato wanda ya fi wancan shahara, wanda aka fi saninsa a duniya. Kaga wannan ya zama takasur kenan.
Shine nuna na fika yawan kuɗi, na fika yawan tara dukiya, naka bare in yi shagalin da ya fi naka. Wal iftikhar, da nuna alfahari. To sukan gayyato irin wa'annan mawaƙan dan nuna isa da nuna alfahari. Wance da ta yi buki, wane ta gayyato, to ni ba zan gayyato wane ba, wane zan gayyato dan ya fi shi. Wa rubbama istama'uhu min as-sibyani, ko na tsallake? La siyama in kanu min ahli ar-riyasati wal yasar, ko musamman ma idan sun kasance suna daga cikin ma'abuta sarauta da yalwar arziki, to nan zaka samu alfahari da nuna isa a tare da su, saboda gidan sarauta ne ko gidan masu kuɗi ne. To tunda yana da kuɗi, bari ya yi alfahari ya nuna isa, maimakon ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya gina gidajen marayu, ya taimaki bayan Allah, ba zai yi wannan ba. Wa kasiran ma yahduru fihi anwa'ul murdan, yaso da dama kuma zaka samu nau'uka na samari marasa gemu suna halartar irin wannan gurin. Wa qad yakunu zalika min akbari maqasidi ahli saba, wannan kuma tana iya ya kasance shi yana daga cikin mafi girman manufofin ma'abuta as-sama din, shine halartar irin waɗannan samari saboda a biya buƙata da su. Wa rubbama albasuhum as-siyaba al-musbagha al-hasana, yaso da dama sukan sa musu sutura wadda aka rina ta da rini mai kyau, sai su ba su waɗannan kayan su sa su fito a bainan nasi da a riƙa kallon su ana sha'awa. Wa arqasuhum fi tabiqir raqsi wad dawran, su sa su rawa a abin nan a dandamalin rawa da kuma dandamalin da ake zagayawa ana rawa a gurin. Tabiqur raqsi shine dandamali da ake hawa. Idan aka yi gurin abin nan gurin rawa, ai aka yi wani dandamali daga can sama wanda ake hawa. To a wannan nan ne ake mai rawa, ku daga can nesa kuna saman kujeru kuna hango su daga can. Wanda shine tabiqur raqsi. Ad-dawran kuma shine zagayawa in ana rawa. Shi dauran din yanayin rawar ne, an gane? Sai ana rawar ana zagayawa, ana rawar ana zagayawa, wannan yana bin wannan ana zagayawa haka, ana zagayawa. Ka gani wannan ta zagayo, ka ganta tana juya kwankwaso, yanzu jira kake ta sake zagayowa. Jira kake ta sake juyowa, kana Allah Allah, eh, wata ga ta can ta sake juyowa. To idan ta zagayo so biyu so uku, idan sha'awar ta ya kama shi shikenan, ko miliyan nawa zai iya badawa dan ya samu yayi fasikanci da ita. To abin da ake nema kenan. In ma yaro ne mai luwaɗi, ko nawa zai iya badawa ya biya buƙata da shi. To dama abin da ake nema kenan. Waja'alu mashahadatahum, kuma sai su sanya kallon su, bal mu'anaqatahum matluban liman yahduru min al-a'yan, sai su mayar da kallon waɗannan matan da yaran ko kuma rungumar su wani abu ne da ake nema ga duk wanda ya halarci gurin na manya-manyan mutane, manyan mutanen da suka haɗu wannan gurin. In an yi rawar an ƙare, to za a zo a rurrungume su, ko ta zo a rungume ta a ba ta hannu, shi ma ya zo a rungume shi a ba shi hannu. Wannan abu ne da ake nema. Duk wanda aka runguma ya nuna yayi bajinta, ya nuna ƙwarewa, ya ba da abin da ake so. Wa idza ghalabahum wajdu shaytan, to idan wajadin shaytan ya rinjaye su, abin da shaytan yake sawa cikin zuciya, rafa'ul aswat allati yubghiduha ar-rahman, to sukan ɗaukaka saututtukan da Allah mai rahama yake fushi da su, har akai zagin ana zagin Allah a wurin, saboda wajadi ya kama su na shaidan. Yawwa, akwai wani da yake rawa, ɗan tauri ne, idan ya ɗaga wuka zai daɓa wa kansa, sai ce kaddara iso na shirya, kaddara ta iso ya shirya. Wannan mai zagin Allah yake ko? Yawwa, ma'ana in Allah ya isa ya sa wukan ta huda shi, kaddara ta iso ya shirya. Akwai wani da ake ba mu labari, shi yana cikin tashansa sai Allah ya makantar da shi, sai ya zama makaho. Da ya zama makaho shi kenan kawai sai ya koma waƙa, ana masa kiɗa yana waƙa. To cikin waƙarsa idan wajadin shedan ɗin ya kama shi, sai ya riƙa cewa Allah in ka rufe ido ka rufe baki. Eh, Allah in ka rufe ido to ka rufe baki.
Mana ba ya makantar da shi ba, to ga baki yana waƙa. To Allah in ya isa ya rufe bakin. Wanda duka daga bakin mawaka ne, mawaka ne suke faɗar waɗannan kalmomin na zagi da cin mutunci ga Allah. To shi da nan Ibn Taymiyya yake cewa wa idza ghalabahum wajdu shaytan rafa'u al-aswat allati yubghiduha ar-rahman, sai su daga saututtukan da Allah mai rahama ma yake kin su, sauti irin na kafirci da shirka. Wa kadhalika zadu fil ibtida fi inshad al-qasa'idi. Mala ya ce to haka kuma sai suka ƙara a cikin ƙirƙirar bid'o'in. Dama ita bid'a ba ta da babit da yake ƙayyade ta, da zara an kirkire ta to faɗaɗuwa take ta yi. Shi da ya ce to haka sai suka ƙara a cikin ƙirƙirar bid'o'i fi inshadil qasaidi, wajen rera qasidu, sai suka ƙara wasu bid'o'in fiye da nada. Fa kasiran ma yushiduna ash'ar al-fusaq wal fujjar. Kaga a baya ya ce sharaɗi ne idan za a yi wannan majalisi na as-sama ba za a faɗi kalmomin da suka saba wa mai shari'a ba. An gane ko? Sharaɗi ne ba za a faɗi kalmomin da suka saba wa shari'a. To amma daga baya kuma sai aka ƙara. Fa kasiran ma yunshiduna ash'ar al-fusaq wal fujjar. Ya so da dama zaka ga suna rera waƙe-waƙen fasikai da fajirai. Suna rera waƙe-waƙen fasikai da fajiran mutane. Za su ɗauko waƙar fajirai sai su sa cikin majalisin su na asama, ko su ɗan canza mata fasali, su ɗan sa wani abu da zai yi daidai da abin da suke so, amma dai sautin irin na fajirai ne. Akwai wani da na ji ya ƙirƙiri wani zikiri, amma asalin zikirin kaga wata waƙa ce da wasu fajirai suka yi, ya juya ta ta koma zikiri. Sai yake cewa Allahumma salli ala maulana sayyidul anbiya. Duk wanda ya zauna, mu da muke lokacin muna samari samari, 1999 an yi wani film mai suna Sangaya, wannan 'yan Najeriya suka yi shi. Suna ayye lale iyarai ayye lale maraba Sangaya, haka ne? Ayye lale iyarai ayye lale maraba Sangaya, Allahumma salli ala maulana sayyidul anbiya. Haka wancan sautin ne na fajirai da fasikai aka ɗauko sai aka juya shi. Shi da na Ibnu Taymiyya yake fada, fa kaseeran ma yunshiduna ash'ar al-fusaq wal fujjar wa fihim kasirun yunshiduna ash'ar al-kuffar. Ita kai da yawa ma daga cikin su akwai wanda suke rera waƙen kafirai. Wani zai ɗauko waƙar Bob Marley kawai ya maida ta zikiri, ya ɗauko waƙar Michael Jackson kawai, ko ta ɗauko baiti waƙar Shakira ko Madonna kawai ta maida ta zikiri. Wa fihim kasirun yunshiduna ash'ar al-kuffar bal yunshiduna ma la yastajizuhu aksaru ahli at-takdhib. Yace kai sukan rera abin da ma hatta yawa yawan ma'abuta ƙarya, ma'abuta ƙaryatawa, masu ƙaryata alqur'ani ba sa halatta shi. Waɗanda ma suka ƙaryata ƙur'ani to ba sa halatta shi, to sukan ɗauko irin shi su yi waƙe da shi da sunan addini. Hatta masu ƙaryata ƙur'ani, masu ƙaryata musulunci, ko su aka koma wajen su ba sa rere irin waɗannan kalmomin. Ko su ba su yadda da ƙur'ani ba, ba su yadda da hadisi ba, amma in kace su rera maka wannan waƙar ba za su rera ba. To sukan ɗauko irin wannan waƙoƙin su sa a majalisin su na asama, duka da sunan addini. To kaga inda bid'ar ta ja su har ta kai su. Wa inna ma yaqulu a'zamu an-nasi kufran bi rabbil alamin, wa inna ma yaquluhu, kadai mai fadar irin wannan magana da suka ɗauko suke faɗa a majalisin su, mai faɗar irin wannan shine a'zamun nasi kufran bi rabbil alamin, wanda yafi kowa girman kafircewa Allah, wanda yafi kowa girma wajen kafircewa Allah ubangijin talikai, shi kadai za a samu yana faɗar irin wannan. To sai su ɗauko su sa cikin waƙensu. Yanzu wannan mawaƙin nan na Kano da yake cewa baba uban Allah in yasi, baba uban Allah in yasi. Nasara da suke ƙaryata Qur'ani da sunna sun ce Annabi Isa uban Allah, ko cewa suka yi me dan Allah? Yawwa. To daga ce dan Allah, daga ce uban Allah, wa yafi dama? Gara dan Allah.
Ya fi ka ce uban Allah. Amma shi nan ya zo yana waƙa baba uban Allah Inyasi. Wai sai a ce Allah bai da uba, to Allah shege ne, to yana da uba, uban shi Inyasi cikin waƙa. Wai ya za a ce Allah bai da uba? Ya an ce bai da uba, to shi shege ne? Idan haka yana da uba, uban shi Inyasi. Waƙa ce wannan. Ba wanda zai iya faɗar wannan sai wanda ya kai koli wajen kafirci, irin mulhidan nan da ba su yadda akwai Allah ba. Su ne ma za ka ga watakila su riƙa faɗar irin wannan. Wa ashaddu bu'dan anillahi wa rasulihi wal mu'minin, wanda yafi kowa nesa daga Allah, yafi kowa nesa da manzon Allah, yafi kowa nesa da masu imani, shi kadai zaka samu yana faɗar irin wannan. Amma su ɗauko wannan kuma su riƙa sawa a cikin waƙensu da sunan addini, sunan addini. Wa zadu aidan fil alat, har wa yau kuma sai suka ƙara a wajen kayan kiɗa. Wannan ɓangaren sauti kenan. To haka wajen kayan kiɗa kuma sai suka wuce. Da kayan kiɗan bai wuce a dafi ƙirji ko a buga tsumagiya a jikin fulo ko wani abu dai irin wannan, at-takbir. Amma daga baya sai suka yi mai, sai suka ƙara, sai suka ƙara kayan kiɗa da ake amfani da su a yau a wajen zikiri ba irin na da ba ne a wajen wannan kasidun da suke, allati tustasaru biha al-aswatu mimma yusna'u bil afwahi wal aidi. Suka ƙara a wajen sanya kayan kiɗa allati tustatharu biha al-aswat, wanda saututtuka suke tasirantuwa da su, saututtuka suke tasirantuwa da su. Idan aka haɗa sauti da wannan kiɗan, to zai ƙara wa sautin tasiri. Mimma yusna'u bil afwahi, daga irin abin da ake kayan kiɗan da ake aikatawa da baki, wanda da baki ake busawa, kamar sarewa ko algaita ko usur ko wani abu irin wannan. Wal aidi, ko ake kaɗawa da hannu kamar gitar ko gurmi ko ganga ko wani abu ko piano. Ya ba da misali cika abwaqil Yahudi wa nawaqisin nasara min balighil munkarat ka anwa'i abannan shabbabat was safarat. Yace kamar abwaq na Yahudawa. Abwaq jam'u buq ne, wanda wata ala ce ta kiɗa wadda ake yin ta da wani ma'adani da ake hurawa. Za ka ga tana da wani zungureren baki haka, wanda Yahudawa suke amfani da ita, suna hura ta tana ƙara. Su suke amfani, galibi suke amfani da ita. Kamar wata algaita ce, amma an yi ta a zamanance, tana walƙiya kamar zinari. Zaka tana da wani zuru haka, ta yi wani baki a can gaba. To shi ake kira abwaq. Da kuma nawaqis, ko jam'u naqus ne, ita ma ala ce da kada ta ake haka, kaman wani abu ne kaman kofin nan na ƙarfe, amma sai a masa wani goda ciki. Wannan dan idan kayi haka sai ya riƙa bugan shi yana kalan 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 kalan. Muna ana kishi da Larabci kaman jaras. Wato akan yi shi haka kaman lasifika, bakin shi haka kamar ɗin zundun nan na lasifika, sai a yi masa wani ƙarfe daga ciki. Wannan ƙarfen akan ɗaura masa igiya wani lokacin in yayi sama. In ka zo zaka kama igiyar ka girgiza, in ka girgiza zai riƙa dukan ƙarfen, sai riƙa kalan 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 kalan. An gane ko? Yawwa, shine naqus. Eh, karaurawa ake ce masa. To karaurawa. To galibi nasara suke aiki da shi. In an zo za a shiga coci, sai a kama igiyar, sai a buga, sai ya kalan. Ko masu addinin Buda, yan addinin Buda su ma suna amfani da shi, sai a kama a kada, sai ya kalan kalan kalan. Yawwa. Ya ce min balighil munkarat, na daga abubuwa dai da suka kai makura wajen muni, ka anwa'i shabbabat was safarat, kamar nau'ukan shabbabat. Su ma shabbabat wasu waƙoƙi ne da ake yi kamar na al'ada, wanda ake haɗa su da kayan kiɗa na musamman. Kamar za ka samu Larabawa na Saudiya sukan taru tamari, wato samari da matasa, to sai a riƙa kiɗa suna rawa. Wani lokacin ana jefa takobi ana cafewa da sauransu, suna rawa suna abin nan. Wannan ana kiransa ashababat, wato waƙa ce taklidiyya wadda ake haɗa ta da kiɗa na musamman. To wannan ana kiransa shabbabat.
Kuma da kayan kiɗa ne na musamman da ake, amma irin na al'ada. Kamar za ka samu da Hausa akwai abin da suke cewa gaɗa, shine wasa da ake yi a dandali. Suna da nasu na al'ada, 'yan mata su taru a dandali ana rawa, ko da kiɗa ko ba kiɗa, su ma suna da irin nasu. Da kuma as-saffarat. Saffarat, saffara guda ɗaya shine abin da ake busawa, irin wanda 'yan ana balo albitir yake hurawa kin. Eh, isur ko usur, yawa, usur, yawa. To ana yi sai ana busa shi, ana titi titi cir titi cir titi titi titi, ana busa usur. To shi da saffara, wannan as-saffarat. To sai su haɗa kiɗan nasu ko majalisin nasu na as-sama da irin wannan kayan kiɗan don su ƙara wa sautin armashi, ko abwaq ko nawaqis ko ashababat ko as-saffarat. Wa anwa'u salasil wal autar al-musawwatat, da kuma nau'ukan as-salasil. As-salasil shine kaman kace kaura, mutanen Misra suke yin ta. Wani abu ne ake yin sa haka, sai a samu wani ƙarfe ko kuma wani kwano a ruho shi haka daga sama, sai a haɗa shi da wannan a ɗinki a ɗaure shi, kuma an yi shi haka yayi ron haka. To sai a yi masa zabba a jikinsa, zabba, a jera masa zabba ta nan gefen da can gefen. In ka girgiza zai riƙa kaca kaca kaca, in ka girgiza, eh, kacau kacau, yawwa. To sai ka riƙa girgiza shi. To ana ma girgiza shi girgizawa ta musamman, ya ba da sauti na musamman. Mutanen Misra suke yin sa galibi. To mu nan zaka ga masu yi zubawa ake a cikin wani kwano na roba, ko a zuba a cikin wani bido suna girgizawa, ko abin da ake cewa shantu, kamar shantu, ko gyandama, sai a zuba ciki ana girgizawa. To su can haka suke yin shi na musamman, wanda ake girgizawa yana ba da sauti. Ya?
Yan mali suna ci kamar ƙwarya ce.
Eh, yan Mali su sa zabba a gefe ko yawa, ana girgizawa yana ba da ƙara. To duk zai amsa wannan sunan, duk zai amsa wannan sunan. Shi ake kira as-salasil. Al-autar kuma shine jam'i ne na watar, shine gurmi. Gurmi shine kamar gitar yake, amma shi yana tumbi, katan tumbi gare shi a gefe, sai aka yi mashi wani hannu wanda ake janyo wata tsagiya na ana kadawa, shi ake cewa gurmi. To sai a hada da gurmi shi ma, shine al-autar al-musawwatat, waɗanda suke bayar da saututtuka. Ma azmat bihi al-fitna, wanda fitina take girmama da wannan kayan kiɗa, suke ƙara rubuta fitina a zuciya. Hatta rabba fihi saghir fiha as-saghir, har sai da ƙanana suka tashi suka tarbiyyantu a cikin wannan. Wa harama fiha al-kabir, dattijo kuma ya tsufa a cikin wannan. Wa hatta takhazu zalika dinan wa daidanan, zalika ta faɗi a nan sai ku rubuta ta. Wa hatta takhazu zalika dinan wa daidanan, har sai da suka riƙi wannan a matsayin addini, suka riƙe shi a matsayin al'ada. Wasu su riƙe shi a matsayin al'ada, wasu kuma suka riƙe shi a matsayin addini. Wa ja'aluhu min al-waza'if ar-ratiba bil ghadati wal ashi, suka sanya shi daga cikin ayyuka waɗanda ake yin su a jere idan lokacin su yayi, aka kayyade musu lokaci. In dai har lokacin yayi to sai an yi safe da yamma. Yadda kake da rawatib na nafila, in ka zo sallar azhar akwai rawatib, la'asar, magariba, isha, to su ma suka mayar da shi wani ratib wanda ake yin sa safe da yamma. Da safe za a zo a yi wannan kidan, a yi rawar, sannan kowa ya je harkokinsa, da yamma kuma za a zo a yi. Ka salatil fajri wal asri, kamar sallan alfijir da sallan la'asar, haka suka mayar da shi. Wa fil awqati wal amakin al fadila, kuma suke aiwatar da shi a lokuta da kuma gurere masu falala, sai a kirdadi lokaci mai falala sai a taru domin yin wannan asama din, ko kuma wani guri wanda yake mai falala. Wa tadu bihi anil qur'ani was salawat, suka musanya da wannan asama din, suka musanya alqur'ani da salloli da shi. Akan bar karatun alqur'ani dan a zo a yi wannan kaɗe kaɗe, aka musanya shi ya maye gurbin alqur'ani, ya maye gurbin sallah ma. Wani yakan bar sallah amma ba zai bar wannan majalisin ba, Kai, saboda wannan majalisin zai iya haƙura da sallah. Mun fahimta, sun fi fifita wannan majalisi na as-sama fiye da sallah. Na sha gaya muku maganar wani shehinsu, ana cikin kiɗa ɗin sai aka kiran sallah, sai wani ya ce lokacin sallah yayi, sai aka tsaida, sai aka fito daga ɗakin da ake kiɗan za a tafi masallaci. Da aka zo bakin ƙofa sai ya ce kharajna min al-hadrati ila al-bab, mun fito daga halarar Ubangiji mun dawo bakin ƙofa. Yawwa, can inda ake kiɗa can ne halarar, can ne fadar Ubangiji, amma nan masallaci menene? Ƙofa ce. Nan me yake so ya karantar da su? Wannan as-sama din da halartarsa ya fi muhimmanci fiye da sallah. Inda za su ci gaba da kiɗansu ba su zo sallah ba, to sun yi abin da ya dace. Amma cikin wayo yake karantar da su wannan, mun baro halara ban dawo ƙofa. Ashe inda mun ci gaba da kiɗan mu da ma ya fi fiye da sallar da muka zo yi. Haka yake nuna musu. Da haka suka musanya wannan as-sama din da alkur'ani, su musanya alkur'ani da wannan as-sama din, su musanya salloli da wannan as-sama din. Mala ya ce wa sadaqa fihim qawluhu, maganar Allah sai ta gaskata a kansu da Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawati, sai yan baya suka maye gurbin waɗanda suka gabata, waɗanda suka tozarta sallah. Adaa'u salata, yan baya ɗin da suka biyo baya sai suka tozarta sallah, wattaba'u shahawati, kuma suka bibi sha'awowi na zuciya. Abin da ya faru kenan su ma yan bayan da suka biyo baya suka maye gurbin na farkon, to sai suka dawo masu da tozarta sallah, suka bibi sha'awoyin zukata. Wa sara lahum nasibun min qawlihi ta'ala, sai ya dawo suna da kaso a cikin faɗin Allah ta'ala, wa ma kana salatuhum inda albaiti illa muka'an wa tasdiya. Yace sallar su bata zanto ba a gurin ɗakin Allah mai alfarma face wato shewa, fito da kuma tasdiya, taɓi. In sun zo sai suka mai da shewa da taɓi ibada. In sun zo baiti, wato ɗakin Allah, ba abin da yake zama sallar su a gurin face shewa da taɓi. To su ma sai suka mayar da ibadar su shewa da taɓi, har ma suke fifita shi akan sallah wadda take afdalul ibadat, suke fifita shi akan alqur'ani wanda maganar Allah ce. To kaga illar bid'a, shi yasa kar ka ji ana cewa abu kaza bid'a ne, kace ai bai komai, ko kuma a'a ai bid'a ce hasana. Duk inda kaga bid'a to a hankali take jan mutum har ta kai shiga shirka. Shi yasa suka ce ba wanda zai shiga shirka sai ya biyo ta ƙofar bid'a. Ita ce ƙofa, ita ce wasila zuwa ga shirka. Zaka kar ka ji an ce abu bid'a ne kai ta faɗa kana hushi. Mutum ya tsaya ya wa kansa karatun ta natsu. Wannan ayar tana cikin Suratul Anfal, aya ta 35. Idhil muka'u huwa as-safiru wa nahwuhu min al-ghina. Yace domin al-muka shewa shine as-safir, shine fito, wa nahwuhu da abin da ya kama da shi, min al-ghina kamar isur kenan, abin da ya kama da shi na waƙa. Wa tasdiya huwa at-tasfiq bil aidi, shine tabi da hannaye. Fa idza kana hadha sama'ul mushrikin, to idan ya zanto wannan shine sauraron mushrikai, as-sama na mushrikai, in sun zo ɗakin Allah za su yi sallah, taɓi suke yi da shewa, alladhi dhammahu Allah fi kitabihi, wanda wannan taɓi ɗin da shewar Allah ya zarge shi a cikin littafinsa. Fa kaifa idza iqturina bil muka'i as-saffaratu al-mawasib, to me zaka ce idan an hada shi wannan waƙe da suke yi da shewa, ita kuma shewar sai aka hada ta da isur? Usur kuka ce ɗazu ko? Usur kuka hada shi da usur. Shine abin nan da ake hurawa. Yawa, ara suke ca ɗan tingilli tingilli wannan ya? Eh. To me zaka ce? Kaga ai usur ya fi shewa ƙara ko? To in an haɗa abin da abu da shewa, Allah ya zargi shewa, to me zaka ce in an haɗa da usur wanda ya fi shewa ƙarfi? Kaga zargin zai fi me?
Zai fi tsanani. Al-mawasil, mawasil wasu kasidu ne da ake yin su don zaburar da shauki. Wani nau'i ne na kasa'id, kasa'id ne an shauk, wato wasu nau'in kasidu ne da ake yin su kawai don zaburar da shauki. To me zaka ce idan an hada wato sautin, an hada shewar da kuma da usur da kuma almawasil, shine kasidu wanda suke yi don zaburar da shauki. Wa bitasdiya, ko kuma shi tabi din ya zama an hada shi da musalsalatu, wa bitasdiyati musalsalatul gharabi, ya zama kuma an hada tabin da musalsalat, shine kace kaura, algharabil da kuma wannan dundufa da ake bugawa. Gharabil shine wani abu ne da suke zagaye kamar mandili, kamar mandiri wannan da yan kadiriya suke kadawa. Akan yi shi kamar faifai abin nan, kamar matankaɗi da mata suke tankaɗa gari da shi, sai a rufa masa fata ta ɗaya ɓangaren, ɓangare guda ake rufa masa fata, to sai a riƙa kaɗa shi haka, kana iya riƙe shi kana kaɗawa da wannan hannun. To me za ka ce idan an haɗa shewar da usur, ko kuma an haɗa taɓun da kace kaura ko dundufa? Wa ja'ala dhalika tariqan wa dinan yutaqarrabu bihi ila al-mawla al-jalil, kuma aka mayar da wannan ya zanto wai ɗariƙa ce, addini ne da ake neman kusanci da shi zuwa ga maula, wato majibincin nan aljalil mai girman daraja. Me za ka ce akan wannan? Allah dai ya zargi shewa, ya zargi taɓi, to sai aka zo aka yi abin da ya fi shewar ya fi taɓi, kuma a ce kuma neman kusanci ake zuwa ga Allah. Su ma mushrikai ɗin da suka je ɗakin Allah suka yi shewa suka yi taɓi, me suka ce? Neman kusanci suke ga Allah, domin ai sallah suka je yi, da Allah ya kira abin da suke da suna sallah, wa ma kana salatuhum, duk abin da aka kira shi sallah ibada ne. To sun zo da nufin sallah, amma sai suka mai da sallar su muka'an wa tasdiya, sai Allah ya zarge su. To su kuma wa'annan sai suka mayar da waƙe-waƙensu da ƙasidunsu bayan shewar da taɓin, sai suka zo da abin da ya fi shewa da taɓi, a sa usur, a busa usur, a kaɗa dundufa da sauransu, kuma a ce neman kusanci ake zuwa ga Allah. To zargin da Allah zai yi musu ya fi wanda yi wa waɗancan mushrikai, domin abin da waɗancan mushrikai suka yi bai kai nasu. Ina fata an gane karatu. Wa zahara tahqiqu qawli Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. To wannan gaskiyar abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa sai ya bayyana. Gaskatuwar abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa sai ya bayyana a nan. Mai ya faɗa? Yace al-ghina'u yunbitu an-nifaq, abin da yunbitu an-nifaqa fil qalbi kama yunbitu al-ma'u al-baqala. Yace al-ghina'u waƙa, sauraron waƙa, yunbitu an-nifaqa, na ya rubuta an-nifaqi amma nifaqa ne, yana tsirar da munafurci fil qalbi a cikin zuciya, kama yunbitu al-ma'u al-baqala, kamar yadda ruwa yake tsiro da shuka, yake tsiro da ciyawa. In an yi ruwan sama zaga ciyawa ta tsiro dandana. To haka sauraron kiɗa da waƙa yake tsiro munafurci a zuciya. Hadisin ya ce haza da'ifun marfu'an, in ka rafa shi zuwa ga manzon Allah da'ifi ne, kama inda Abi Dawud, kamar da ya zo a wajen Abi Dawud da lamba ta 4927, wa kaza qala al-Albani, haka Albani ya faɗa rahimahullah. Wa mawqufan sahahu, amma in ka kawo shi a matsayin mawqufi, Albani ya inganta shi mawqufi. Kama fil Mishkat, kamar da zo a cikin Mishkatul Masabih da lamba ta 4810. Ka duba Sunanul Baihaqi, shi ma ya kawo shi, ya ce wa sahahahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim ya kawo shi safha ta 224 mawqufan shi ma, min qawli Ibn Mas'ud radiyallahu anhu fi Ighasati al-Lahfan bi tahqiqi, ke tare da tahqiqi na inji mai wannan littafin, wanda ya tahqiqin wannan littafin. Waka yana tsiro da munafurci a zuciya kamar yanda ruwa yake tsiro da shuka.
Bal afdal amru ila an yujtama'a fi hadha as-sama. Ya rubuta an yujma'a, amma yujtama'a ne, ba zai miƙe ba in mun ce yujma'a. Bal afdal amru ila an yujtama'a fi hadha as-sama ala al-kufri bir-rahman wal istihza'i bil Qur'an. Yace kai al'amarin sai da ya bayu zuwa ga an yujtama'a fi hadha as-sama, aka kai matakin da ana wato tattaruwa a cikin wannan sauraron alal kufri, ana taruwa, yujtama'u an yujtama'a fi hadha sama alal kufri. Tunda an ce ala, kenan yujtama'a zai zama yujtama'a ala kaza. Amma in muka ɗauke shi yujma'a fi hadha sama al kufra, zai ba za a sa ala ba, domin zai zama nan zai ta'addi da kansa kenan. Amma tunda an kawo ala, sai dai zama yujtama. Bal afdal amru ila an yujtama fi hadha sama ala al-kufri birrahman wal istihza'i bil Qur'an. Al'amarin ya bayi zuwa ga wato a taru a wajen wannan sama din, ana taruwa akan kafirci, kafircewa Allah mai rahama da kuma yin izgili da Alqur'ani. Sukan taru su haɗu akan kafircewa Allah mai rahama, sukan taru su haɗu akan yin izgili da Alqur'ani. Ana faɗar kalmomi na izgili ga Alqur'ani. Ana iya ɗauko ma ayan Qur'ani a sa ta cikin waƙar a yi izgili. Duk yana faruwa. Kafircewa Allah mai rahama, a yi izgili game da Alqur'ani. Wa dhammi lil masajid was salawat. Har aka kai mataki a cikin waƙe-waƙen ana faɗar kalmomi na zargi ga masallatai, kalmomi na zargi ga salloli. Ana zargin salloli da masallatai, ana zargin masallaci, ana zargin sallah, saboda su a matsayi a wajensu sun wuce sallah, matsayinsu ya kai matakin da ba sai sun yi sallah, suna ganin sun wuce sallah. Wattani fi ahli al-imani wal qurbat. Al'amarin har ya kai zuwa ga ana haɗuwa akan a soki ma'abuta imani, ma'abuta neman kusanci zuwa ga Allah, a sassoke su da kalmomi na suka, masu fita jihadi a soke su, wal istighfafi bil anbiya wal mursalin, a faɗi kalmomi na sauko da darajar annabawa da manzanni, sauko da darajar annabawa da manzanni, a faɗi kalmar da take nuna annabi ba kowa ba, ba komai ba, sun fi annabawa daraja. Duk ana faɗa a wannan majalisi na asaba, su nuna sun fi annabawa matsayi da daraja. Wani daga cikinsu cewa ke khudna baharan waqafa al-anbiya'u bi sahili, mun kutsa wani kogin da annabawa suka tsaya a bakin gaba suka kasa shiga. Ibnu Taymiyya ya ce kogin kafirci kenan, annabawa ba za su shiga ba. Wai sun kutsa wani kogin da annabawa ma suka kasa shiga. To haka zaka ga ana faɗar falalar waliyai, ana fifita ta sama da matsayin annabawa. Wa tahdidu ala jihad almu'minin, a nan zaka ga ma ana zaburarwa akan ayaki mu'minai, a yaƙi mu'minai masu imani, waɗanda suke cewa a daina wannan sama ɗin, bid'a ne, kaza kaza, a yaƙe su. Wani ma zai ce kashe su daidai yake da kashe adawa, daidai yake da kashe adawa. Wanda Ahlus sunna waɗanda suke kira zuwa ga imani su suke inkarin as-sama, kuma suke cewa a daina, bid'a ne. To wanda zai zo a nan ya nuna cewa yaƙar Ahlus sunna da suke faɗa da wannan daidai ne, maƙiya annabi ne, maƙiya manzan Allah ne, maƙiya abin nan ne, maƙiya salatin manzan Allah. Don haka dai ya halatta a yaƙe su. Annabi ma ya ce idan na haɗu da su zan kashe su irin kisan an adawa. Sai ya ɗauko hadisan khawarij sai ya ɗora akan Ahlus sunna kawai dan ya more, ce ya halatta kashe su. Shi yasa suka yi ta kashe mana malamai a Najeriya da Niger, suka yi ta kashe mana malamai. Duk a majalisin nan na asama suke ba wa muridansu umarni cewa ire-iren waɗannan dan ka kashe su ba komai ba ne, ka yi jihadi. Wa mu'awanatul kuffar wal munafiqin, a nan kuma zaka ga suna zaburarwa game da an taimaka wa kafirai da munafikai, wanda yake kafiri ne karara su goya masa baya. Kalli yadda 'yan sufaye suke goyon bayan 'yan shi'a da irin yadda suke goyon bayan 'yan ƙur'aniyun. In kaga sun fito suna yi wa 'yan ƙur'aniyun inkari, to.
Wataƙila sun taɓa shehunansu ne don su rama, amma ba wai don suna inkarin abin da suke yi. Kalli yadda suka yi ta ba da ƙofa wa da'awar ƙur'aniyun tana samun karɓuwa. Wani daga cikin sufaye ɗin nan ɗan kiɗa da waƙa, fitowaye fa yana nuna, fitowaye yana nuna me? Yana nuna cewa hadisan manzan Allah mafiya yawancinsu zato ne a nan Najeriya. Haka da ko ba haka ba ne? Mafiya yawancinsu zato ne. Ka yanzu aka ce maka abu zato ne, za ka ɗauke shi da muhimmanci? Ba ka ɗauke shi da muhimmanci ba. Ai mafiya yawancinsu zato ne. Kaga wannan buɗe musu ƙofa ne. To ire-iren wannan kaga mu'awala ce ga kafirai. Qur'aniyun kafirai ne, ba ma shakka akan wannan. Sai dai wanda yake ciki da jahilci, wannan jahilcinsa zai zane masa kariya. Amma aqidar qur'aniyun aqida ce ta kafirci, aqidar yan shi'a aqida ce ta kafirci. Duk da ana samun ɗaiɗaiku a cikin yan shi'a wanda ba kafirai ba, ɗaiɗaiku a cikin qur'aniyun wanda ba kafirai ba, wataƙila jahilci ko shubha ko taqlidanci ko wani kaza ya kai su ga wannan, amma asalin aqidar kafirci ne. Amma kuma sai kaga suna goya musu baya. Wa mu'awanatul kuffari wal munafiqin, su riƙa goyawa munafikai baya wanda suke wa addinin musulunci zagon kasa. Ba wanda yake wa musulunci zagon kasa kamar dan shi'a da qur'aniyu, amma goyon bayan su suke yi saboda suna ganin ai suna kama musu fada da Ahlus sunna. Wa ittikhazil makhluq ilahan min duni rabbil alamin, da kuma riƙon halitta a matsayin abin bauta kuma bayan Allah. Ana za su riƙa zaburar da mutane, ku riki shehuwa ne, dan albarkacin masu albarka ne, jikan annabi ne, jikan manzan Allah ne, kaza ne kaza ne, da haka ku riƙe shi. Ba laifi ba ne dan kun faɗi kun kira sunan shi, ba laifi ba ne dan kun je kabarinsa kun roki buƙata, ba laifi ba ne. Duk a nan za su riƙa zaburar da mabiyansu akan wannan. Wa shurbi abwalil mustami'in, da shan fitsarin waɗanda ake, wato waɗanda ake sauraron su. In ka ɗauke shi almustama abin wato almustami'in, waɗanda suke sauraro, wato waɗanda suke haɗuwa a nan, akwai waɗanda za su bayar da umarnin cewa a sha fitsarinsa saboda ana ganin sa mai daraja ne, mai falala ne, ko cikin masu waƙar wanda ake sauraro, ko cikin waɗanda suka zo sauraron. Idan ya yi fitsari a ce a tare fitsarinsa a sha. Wannan abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa, in ka je wasu littattafansa dufa ya bayyana yadda abin ya faru. Nan kawai yana kulasa ne, amma idan zaka bi wasu littattafansa inda yake faɗaɗa magana, sai kaga ya faɗi waye haka, waye sha fitsarin, kuma wa aka sha fitsarinsa, duk yana kawowa. Wa ja'ala zalika min afdali ahwalil arifin, kuma sai a mayar da wannan yana daga cikin mafi falalar halayyar masana Allah. Wa raf'il aswati bil munkarat, wa raf'il aswati al munkarat, da daga saututtuka na munkari, allati ashabuha sharrun min al baha'im as-sa'imat, wanda ba abuta wa'annan saututtuka sun fi dabbobi da ake kiwon su a daji, sun fi su sharri. Alladhina qala Allahu fi mislihim, wanda Allah ta'ala ya faɗa game da ire-iren su, am tahsabu anna aktsarahum yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Ko kana tsammanin cewa yawa yawan su suna ji ko suna hankalta? Ai su ba su zama face dabbobin gida. Bal hum adallu sabila, kai sun ma fi dabbobin bacewa. Haka Allah ya faɗa game da su, sun fi dabbobin bacewa. To za mu ci gaba da wannan bayani daga kan wannan aya idan mun zo darasi mai zuwa. A nan za mu tsaya, da fatan abin da ku faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.